Yanzu nan Yarima bin Salman na ƙasar Saudi Arabia ya sauka a birnin Washington, an karɓe shi a fadan White House. Wato wayannan mutanen sun wuce duk yanda ake tunani. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya tarbi Yarima mai jiran gado na Saudi Arabia, tarban da aka ce tun da shugaba Trump ya hau mulki bai taɓa tarban wani shugaban ƙasa na duniya da karramawa da tsare-tsare, tarban da aka kashe mugun kuɗi a kai irin wanda aka tarbi Yarima bin Salman ba. Yanzu nan ɗin nan a ganawan da suka yi, Yarima bin Salman ya ce za su ƙara zuba jarin da suka yi na dala miliyan 600 zai zama dala na dala biliyan 600 zai zama dala tiriliyon 1 za su zuba jari a Amurka, ƙasar Saudi Arabia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato a wannan gaban kuɗi ba a batun addini, ba a batun kashe-kashe, ba a batun cin zarafi da kada ba manta wannan Yarima bin Salman ɗin ne shugabanni na duniya da kafofi na duniya, Amnesty International, waye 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 waye, suke zargin shi da kisan ɗan jarida na ƙasar Saudi Arabia da ake ce ma Jamal Khashoggi a birnin Istanbul, a ƙaramin ofishin jakadancin ƙasar Saudi Arabia da ke birnin Istanbul, wanda akwai zarge-zargen nan ya taso lokacin sosai, abubuwa da yawa. Amma yanzu batun kuɗi ake yi. Ku gane, Amurka ba ruwanta, Amurka kuɗi take nema kawai a duniya. Abokan zamanmu, 'yan uwanmu Kiristoci na Najeriya, Amurka a Najeriya nema take yi ta samu hanyar shiga Najeriya da ita ma za ta samu arzikin ƙasar nan. Ba maganan kisan Kiristoci ko Musulmai ko kisan al'umma ba ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Kuma ba wai za su zo kashe mu, in za su kashe 'yan bindiga ne, mu muna so, mu mun fi kowa so, saboda mu ake kashewa. To amma target ɗin ba haka ba ne. Siyasa ce, geopolitics ce, siyasa ce ta duniya kawai ake bugawa. Tun da shugaba Trump ya zo mulki a Amurka, bai taɓa tarban wani shugaba a duniya irin tarba na karramawa da aka kashe kuɗi, aka yi tsare-tsare na alfarma a duniya irin na yau wanda aka yi ma Yarima bin Salman ba. Ga hotuna nan na sa muku. Ku follow, ku like, ku share, musamman page ina na Facebook da TikTok, Mamu Yusuf Bamandi. Akwai sauran ƙarin bayani za mu kawo muku. Yau na yi updates da yawa, ku yi haƙuri, na yi updates da yawa, sai a hankali. Na gode.